To a shari'an mu, wace shari'a kenan? Ta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta da cewa mu roƙi mutuwa da kawunan mu, mu ce Allah ka karɓi rayuwata. Hadisai sun zo daban-daban wanda suke nuna haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-mauta li dhurrin nazala bihi. Kada wani ku yayi fatan mutuwa, ya roƙi mutuwa, ya ji ina ma na mutu wai saboda wani kunci ko wata damuwa da ya shiga. Yace fa in kana la budda mutamanniyan al-maut falyaqul allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Idan har lallai kuncin yayi kunci, matsin yayi matsi, an shiga damuwa, ana ganin rayuwar nan to al'amura duk sun kulle, ya ce to kar mutum ya ce ina roƙon mutuwa, ya Ubangiji ka ɗauki rayuwata idan mutuwa alkhairi ce a gare ni, ya Ubangiji ka rayar da ni kai afwan idan rayuwa alkhairi ce a gare ni, ka kuma ɗauki rayuwata idan tafiya ta ko mutuwa ta shine alkhairi a gare ni. Wannan idan an kai matakin matsi na ƙarshe kenan. Kuma kamar yadda riwayoyi daban-daban na wannan hadisi wanda suke ƙara wasu fa'ido, sallallahu alaihi wasallam yake hani da cewa a roƙi mutuwa ɗin. A ciki akwai wanda yake cewa imma muhsinan fayazdad, kada wani a cikin ku yayi roƙon mutuwa, yayi fatan ya mutu, domin idan yi wa kansa fatan mutuwa ko ya roƙa kansa mutuwa, to ai ta iya yiwuwa wataƙila mutum ne nagartacce, idan ya ci gaba da rayuwa zai ci gaba da ƙara mai ayyukansa na alkhairi. Kuma idan ya kasance wanda yake ayyuka ne na banza, fala'allahu yasta'tib, ta iya yiwuwa ya samu ya nutsu, ya shiryu, ya roƙi gafarar Allah madaukakin sarki. To in ya roƙi mutuwa fa gaba ɗaya ya rufe wa kansa ko ya kulle wa kansa wannan ƙofa ta alkhairi.